Garin Tabelot, mai nisan kilomita 150 daga Agadez a arewacin jamhuriyar Nijar, yanki ne da ya shahara wajen noma kayan lambu, wanda aksari ake amfani da su a jihar da kuma wasu ƙasashe makwabta. Masu noma a garin na Tabelot na amfani da dabaru na zamani don gudanar da nomansu cikin sauƙi. Amumun Islaman, shugaban ƙungiyar masu kayan lambu na Tabelot, ya bayyana irin dabaru da suke amfani da su wajen gudanar da aikin musamman na rani.
Saboda rijiyoyi ne suke yi, su ba su da tabukka. Ka gane, babu wani tafkin da za su jawo ruwa su ba su yi wata shifka ko a'a, cikin rijiyoyi ne. A cikin shekara kamar wannan kamfani, muna iya ce muku kamfanikin albasa da tafarnuwa da pom de terre, muna yin kamar chiffre d'affaires na kamar miliyar 7 haka.
Su kansu masu aikin noman suna shafe fiye da wata 3 suna aiki tuƙuru domin fitar da kayayyakin kamar su albasa, tafarnuwa, lemu har ma da dankalin turawa. Kamar yadda wasu su suka shaida mana.
Albasa ciwo ne zamanin ga yake shige shi, in an yi ciwon shi kuma ba a samu komi cikin shi, kuma in ba a yi ciwon shi ba ana samu. Lemun shi ma ana samu. Duka abun da aka shifka dai in an gyara mishi dai yana samu.
Salati nike ban ruwa da alkama da shiu. Eh, suna hutowa amma wasu suna yin gardama. Gardama kamar in ka shifka wasu sai su huta, kamar su karoti wani in ka shifka sai ga ta hutowa. Yanzu gashi can inda muka yi shifka wani wurin bai fito ba. Da ruwan rijiya ne muke aiki.
Manoman dai sun ce dukkan kayayyakin da suke nomawa suna fitar da su a wannan lokacin na sanyi, sannan ana kai su a kasuwanni domin siyar da su. Sai dai kayan noman ba a cikin Agadez kawai ake amfani da su ba, har ma ana kai su wasu ƙasashe irin su Ghana, Cote d'Ivoire ko Ivory Coast da Najeriya da kuma ƙasar Mali.